Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na daren yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu tun daga gida Najeriya zuwa jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali. Kamar yadda a cikin labaran namu za ku ji cewa yankin Gaza a yanzu haka na ci gaba da wato samun yawaitar mutuwar mutane akan wato harin da ƙungiyar wato Isra'ila take ci gaba da kai wato yankin Gaza domin wato kashe wato ƙungiyar Hamas. Sai dai wato ƙasashen duniya sun koka da wannan hare-hare da Isra'ilan ta ƙara dawo da shi wato yankin Gaza. Inda za mu je ma batu akan wato ƙasar Amurka da kuma wato ƙasar Qatar. Amma ga labaran duniya domin ka fara saurara a cikin wato labaran namu.
Jami'an lafiya a zirin Gaza sun ce an kashe Falasɗinawa fiye da 100 a wasu hare-hare ta sama da Isra'ila ta kai sassan yankin a yau Alhamis. Yawancin waɗanda suka mutu wanda ke neman mafaka a tantunan kusa da Khan Yunus ne. Manema labarai da ke yankin sun ce hanyoyin shiga asibitin Al Nasir sun cunkushe da mutanen da harin ya shafa. Sannan kuma ɗakin ajiye gawa asibitin ma ya cika makil da gawawwaki. Akwai rahotannin da ke cewa an rufe asibitin da Tarayyar Turai ta samar a Khan Yunus saboda har-haren. Shugaba Trump ya shaida wa dakarun da ke babban sansanin sojin Amurka da ke Gabas ta Tsakiya cewa babban abin da ya sanya a gaba shine kawo ƙarshen yaƙi yankin, wato kawo ƙarshen rikicin yankin, ba wai ya tunzura shi ba. Ziyarar da ya kai sansanin Al-Udeid da ke kudu maso yammacin Doha na daga cikin ɓangaren rangadin da yake a ƙasashen yankin Gulf. Tun da farko yayin ganawar da ya da shugabannin 'yan kasuwa a Qatar, ya ce ziyarar da yake a yankin zai kara wa Amurka damar kulla yarjejeniyoyin da kudinsu zai kai wato dala tiriliyan 4. Yanzu haka yana Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, inda anan ne zai kammala rangadin da yake a yankin Gabas ta Tsakiya. Shugaba Trump ya ce babu abin da zai faru a game da abin da ya shafi yaƙin Ukraine har sai ya gana da shugaban Rasha Vladimir Putin. Ko da BBC ta tambaye shi ko ya karaya da irin tawagar da Rasha ta aika don halartar tattaunawar da za a yi yau a Turkiya a game da yaƙin Ukraine, sai ya ce shi sam bai ma san wakilan da Rasha ta aika ba. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky, wanda ya tattauna tare da shugaban Turkiya Recep Tayyip Erdogan, ya ce shi a shirye yake iya gana da Mr. Putin wanda bai je Turkiyan ba. Wannan 'yar Ukraine ce, ga abin da take cewa.
Це спочатку було видно, що Росія затягує перемовини.
Ta ce dama tun da farko Rasha na yi mana wasa da hankali akan tattaunawar. Me yasa take jan kafa bayan ga faɗa ana ci gaba da yi? Suna so ne kawai su ƙara ƙwace mana iyakoki. Prime Minister Birtaniya Keir Starmer ya ce rashin bayyanar Mr. Putin manuni ya ce cewa yana jan kafa da kuma janyo tarnaƙi ga yarjejeniyar tsagaita wutar da ake son cimma. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Asusun bada lamuni na duniya IMF ya soke wani shiri na bawa ƙasar Malawi bashin dala miliyan 175, yana mai bayar da hujjar cewa ba a tafiyar da tattalin arzikin ƙasar yadda ya kamata. Dala miliyan 35 kaɗai aka bawa ƙasar a ƙarƙashin yarjejeniyar da aka cimma da asusun a shekarar 2023. Gwamnatin Malawi ta ɗora alhakin matsalar tattalin arzikin ta kan barkewar cutar kwalara da mummunar guguwar da ta afkawa ƙasar da kuma fari. Gwamnatin ta ce za ta sake kulla sabuwar yarjejeniya da asusun bayan zaɓen da za a yi a ƙasar a watan Satumba mai zuwa.
With inflation still above 30%, the IMF has now withdrawn.
Wakilin BBC ya ce yayin da har yanzu ƙasar ke fama da hawa farashin kayayyakin da yake kashi 30 cikin 100, IMF ya soke yarjejeniyar, yana mai cewa ƙasar ta gaza gyara yadda take tafiyar da harkokin biyan bashin da ake binta. Wani kamfanin samar da hasken lantarki a Sudan ya ce wasu hare-hare da jirage marasa matuƙa sun fada kan tashoshin rarraba wutar lantarki uku da ke birnin Omdurman, wanda ke daura da birnin Khartoum a tsallaken kogin Nilu. Mahukuntan Sudan din sun ce harin da aka kai a jiya Laraba ya bar birnin Khartoum cikin duhu.
Khartoum state government accused the Rapid Support Forces of launching the attacks.
Wakilar BBC ta ce gwamnatin Khartoum ta zargi mayaƙan RSF da kai hare-haren kan ababen more rayuwa a wani ɓangare na lalata dukkan wasu muhimman abubuwan da ke ƙasar da kuma ƙara jefa al'umma ƙasar cikin matuƙar buƙatar agaji. Mayaƙan na RSF ba su ce komai ba kawo yanzu, to amma a baya-bayan nan sun zafafa hare-haren da suke kaiwa wa wuraren da sojoji suke riƙe da su, ciki har da birnin Port Sudan. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Nawa 100 ne suka mutu sakamakon har-haren da Isra'ila ta kai a yankin a yau Alhamis. Akasarin su dai sun mutu ne a lokacin da aka kai hari kan gidaje da kuma tantunan da suke fakewa a ciki a yankin Khan Yunis. 'Yan jarida a yankin sun ce asibitin Nasir na fama da matsalar cunkoson jama'a, kuma ɗakin ajiyar gawa ya cika makil. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Mai magana da yawun hukumar tsaron farin kaya da Hamas ke jagoranta, Mahmud Bassal, ya shaidawa BBC cewa masu aikin ceto a yau sun gano gawarwaki 56 daga Khan Yunis, sai guda huɗu daga Beit Lahiya a arewacin Gaza, sai kuma biyu daga Deir al-Balah a tsakiyar Gaza. Cikin gawarwakin akwai mata da yara da wani jariri. Ya kuma ƙara da cewa an hallaka iyalin Samur a Khan Yunis wanda ya ƙunshi mutane 13. Ana kuma samun rahotannin cewa wani asibitin Turai da ke Khan Yunis ya daina aiki sakamakon hare-haren. Zuwa yanzu babu rahoton samun nasara a tattaunawar tsagaita wuta da musayar mutanen da ake tsare da su wanda ake yi a Doha. Sai dai gwamman Isra'ilawa da Hamas ta sako na ci gaba da nuna buƙatar cimma yarjejeniya. Wata ƙungiyar fiye da mutane 65 da aka sako sun sanya hannu kan wata wasiƙa da suka aikewa Firaministan Isra'ila da wasu ministoci. Da yake magana da BBC, tsohon shugaban hukumar tattara bayanan sirri Mossad kuma ɗan majalisa na ɓangaren adawa Danny Yatom ya ce ya kamata Isra'ila ta kawo ƙarshen yaƙin.
I think that the most important issue.
Ina ganin abin da ya fi muhimmanci a yanzu shine sakin waɗanda ake tsare da su. Saboda a yayin da lokaci ke ci gaba da ƙurewa, damar su ta ci gaba da kasancewa da rai na ƙara raguwa. Kuma ina ganin abin da ya kamata Isra'ila ta yi shine ta amince da buƙatar janyewa baki ɗaya daga zirin Gaza domin a dawo da waɗanda ake tsare da su.
From the Gaza Strip for the return of the hostages.
Mr. Yatom ya ce Mr. Netanyahu na ci gaba da yaƙin ne saboda muradinsa na siyasa.
He is not willing to withdraw.
Baya son janyewa ne saboda yana tsoron da zarar ya janye daga Gaza, gwamnatinsa za ta rushe. Kun san a cikin gwamnati akwai jam'iyyu guda biyu waɗanda suke adawa da janyewar dakarun IDF daga zirin Gaza. Suna kuma adawa da duk wani nau'i na tsagaita wuta, kuma suna cewa ruguza ƙungiyar Hamas baki ɗaya ya fi musu muhimmanci akan mutanen da ake tsare da su.
Waɗanda aka sako da a baya ake tsare da su na ganin cewa akasarin 'yan Isra'ila sun fi baiwa ceto waɗanda ake riƙe da su muhimmanci kan ci gaba da kai hare-haren soji a Gaza. Sai dai gwamnatin Isra'ila na nanata cewa matsin lamba daga sojoji zai tilasta wa Hamas dawo da waɗanda take riƙe da su. Ana ganin cewa akalla mutane 23 cikin mutane 58 da ake riƙe da su na nan da rai.
Rahoton Aisha Aliyu Jafar kenan. Da yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da kafa hukumar tsaron dazuzzuka ta National Forest Guard, inda za a ɗauki jami'ai 130,000 don yaƙi da 'yan bindiga da sauran masu aikata manyan laifuka. Shugaban da ya ce za a ɗauki mutum 2,000 zuwa 5,000 a kowace jiha, kuma za a ba su makamai da horo domin gudanar da ayyukansu. Sanarwar dai na zuwa ne yayin da ake ci gaba da kiraye-kiraye kan shugaban ƙasar da ya ɗauki mataki kan yadda 'yan bindiga da mayaƙan Boko Haram ke ci gaba da kai hare-hare da ke haifar da asarar rayuka da dukiyoyi a sassan ƙasar. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Sanarwar da mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan yada labarai Sunday Dare ya fitar ya ce shugaba Tinubu ya amince da a kafa rundunar jami'an tsaron dazuzzuka ta ƙasa, wato National Forest Guard, don tsare dazuzzukan da ake da su a ƙasar guda 1,129. Haka kuma sanarwar ta ce ofishin mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin tsaro da kuma ma'aikatar muhalli ta ƙasar ne dai za su sa ido wajen ɗaukar waɗanda za su yi wannan aiki. Haka kuma sanarwar ta Sunday Dare ɗin ta ce za a ɗauki mutum 3,500 a kowace jiha, ciki har da Abuja, babban birnin Najeriya. Sai dai ya ce za a yi la'akari da irin yawan kuɗin da kowace jiha ke tarawa wajen ɗaukar ma'aikatan. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya nanata cewar lalle waɗanda za a ɗauka ɗin a basu horon da ya kamata Wanda ya ce yana da matuƙar mahimmanci wajen kakkaɓe dazuzzukan ƙasar daga ɓata gari da sauran masu aikata miyagun laifuka da suka mayar da shi mafakar su. Sai dai tun gabanin fitar wannan sanarwa daga fadar shugaban na Najeriya, akwai ta ƙungiyar ta mafarauta da tsaron gandun daji ta Nigerian Hunters and Forest Security Service, wanda kuma suka ce majalisar dattawa da ta wakilai a Najeriya sun amince da dokar a kafa su, amma sai dai har kawo yanzu shugaban na Najeriya bai sa hannu ba. Saifullahi Muhammad Abubakar shine shugaban ƙungiyar na shiyar arewa maso yammacin Najeriya.
Dama dai shugaban ƙasa yana da ƙudurin yaya za a yi a kafa Forest Security Service domin a rashin matsalan tsaro da ya addabi yankunanmu. So wannan tafiya tamu mun yi iya ƙoƙarin mu mun kai bill tun daga House of Reps zuwa Senate, har sun yi gyare-gyare, an karanta doka ɗaya na biyu, har an yi fasin an kai gaban shugaban ƙasa.
To ita ce wannan shugaban ƙasar ya ce a
Ita wannan kuma muna sauraro. Kowane local government 774, babu inda bamu da division. Yawan 'yan Nigerian Forest Security Service ya kai adadin mutum 86,000.
Akwai wani bambanci ne tsakanin aikinku da kuma ita wadda wannan rundunar da shugaban ƙasa ya amince da a kafa ɗin?
To kaga zai zama da aiki ɗaya ne, domin mu dama akan aikin muke. Shugaban ƙasa ba ƙaramin hikima ya yi ba da kyan kai, domin kowace ƙasa a duniya tana da irin wannan a jami'an tsaron dajijjikanta. Shi yasa zaka ga mafi akasarin manyan ƙasashen da suka ci gaba ba su da 'yan ta'adda a cikin dajijjikansu.
Ko a baya bayan nan sai da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a wata ziyarar aiki da ya kai jihar Katsina ya jaddada cewa gwamnatinsa ba za ta miƙa wuya ga 'yan bindiga da masu aikata manyan laifuka ba da kuma 'yan ta'adda da ke zaune a dazuzzukan ƙasar ba, inda ya ci alwashin fatattakarsa daga ciki. Wanda ko a taron da gwamnoni da sarakunan arewacin ƙasar suka gudanar a kwanakin baya, sai da suka yi kira ga majalisar Najeriya da ta hanzarta amincewa da ƙudurin samar da 'yan sandan jihohi saboda matsalolin tsaro da ake fama da shi. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To game da batun tsaro a Najeriya, ga wannan sanarwar.
Najeriya a baya-bayan nan an samu karuwar hare-haren Boko Haram a wasu yankunan jihar Borno, inda suke kai farmaki kan sansanin sojojin ƙasar da al'ummomin yankunan tare da kashe farar hula. Lamarin da ke ƙara jefa fargaba a zukatan jama'a na dawowar mayaƙan kan ganiya. Hakan na faruwa ne bayan lafawar matsalar tsawon shekaru.
Su Boko Haram suna kashe sojojinmu, yanzu sun je sun yi kai hari a Marte, sun kashe wajen sojojinmu bakwai. Sun kai hari Gajiram, ba samu sun yi nasara ba. Kuma bayan haka su Boko Haram sun fara amfani da su drone, jiragen mara matuka. Jami'an sojan da muke da shi a Najeriya bata wadata ba.
Ina kuke tunanin matsalar take? Ta yaya kuma gwamnati za ta shawo kan lamarin? Wasu daga cikin batutuwan da muke fatan tattaunawa kenan a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To domin shiga shirin da zamu kawo muku gobe Juma'a da ƙarfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar, sai wato a aiko mana da ra'ayoyi ta kafofin da aka saba. Hukumar shirya jarabawar shiga jami'o'i ta Najeriya wato JAMB ta amince da wani kuskuren fasaha da ya janyo mummunar faduwar ɗalibai a jarabawar wannan shekarar. Hakan dai na zuwa ne bayan da wata ɗaliba ta kashe kanta bayan sakamakon jarabawar ya nuna bata taɓuka abin a zo a gani ba duk da ƙwazon da take gani ta nuna. Hakan kuma ya janyo ana ta sukar hukumar da nuna gazawa bayan faduwar dubban ɗalibai. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoton.
Tun dai shugaban hukumar rubuta jarabawar shiga jami'o'in Najeriya JAMB, Farfesa Ishaq Oloyede, ya nemi gafara, wanda a lokacin da yake jawabi ne ya fashi da kuka biyo bayan samun korafi da kuma yadda fasahar tantance jarrabawar ta yi tutsu. Wani abu da ya yi sanadin dubban ɗaruruwan ɗalibai da suka rubuta jarrabawar ta JAMB ta zo musu da samun sakamako mai muni ko ƙasa da yadda suka yi hasashe. A wani taro gaggawa, magatakardar hukumar JAMB Farfesa Ishaq Oloyede ya mai da martani kan koke-koken da ya biyo bayan fitar da makin da ba a saba gani ba.
As Registrar of JAMB, I hold myself personally responsible, including for the negligence of the service.
A matsayina na magatakardan hukumar rubuta jarabawa ta JAMB, na ɗauki alhakin wannan tangarɗa da aka samu, kuma har da alhakin sakacin da kamfanin sadarwa da muka ɗauko don samar da sadarwa ga manhajar rubuta jarabawar ya yi. Kuma ina ba da haƙuri kan faruwar wannan lamarin da kuma mummunan halin da ya jefa 'yan Najeriya a ciki.
Kai tsaye ko a kaikaice. Mun yanke shawarar cewa za a tuntuɓi waɗanda abin ya shafa a cibiyoyi 157 don sake rubuta jarabawar. Za a tuntuɓi waɗannan ɗaliban ne ta hanyar aika saƙonnin karta kwana ta lambobin wayoyin da suka yi rajista da su da kuma akwatunan saƙonni na imel.